Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Harijar Yarinya kashi na 20. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Bayan komai ya wakana, ta riƙe hannunsa ƙam sakamakon jin mararta da ta yi mugun murɗawa. Ta ce, "Wash baby na, marata ciwo." Da sauri ya taso yana riƙe ta, ya ce, "Sannu, me yake miki ciwo? Ko dai haihuwar ce ta zo?" Ta ce, "Wallahi baby ban sani ba, ni dai ba marata ciwo take mini." Ya ce, "Kai baby, sannu, Allah ya sawwaƙe." Haka ya rikirkice ya gigice ya rasa abin da yake masa daɗi. Ya ce, "Ko wannan abin da aka yi ne? Shi yasa wallahi baby nake so wani lokacin nake ɗan ɗaga miki ƙafa sabida yanayin da kike ciki. Yanzu gashi na san duk laifina ne." Ƙara ta kuma saki wanda ya hana ƙarasa zancen da yake yi. Ya ce ba ta ce, "Bayana baby, zan mutu. Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. La ilaha illallah, la haula, inna lillahi." Aka ta ringa salati, ta kamo wannan sai ta saki ta riƙe wancan. Cikin sauri ya saka jallabiya ya ce, "Bari in fita in kirawo Hajiya, bari in je in ɗauko Hajiya, don Allah don Annabi baby na." Sai ya je bakin ƙofa ya kuma dawowa ya riƙe ta. "Ki daure, daure baby, daure don Allah, ko mu je asibiti ne?" Ta ce, "Ni ba sai ka kirawo Hajiya ba, ni dai kawai mu tafi asibiti." Da ƙyar ya iya miƙar da ita tsaye, ya riƙe mata hannu ya rungumo ta, suna tafe a hankali ya saka ta cikin mota. A 360 ya figi motar ya waje da ita. Direct ba su tsaya ko ina ba sai asibitin da take awo. Suna zuwa cikin sauri aka ɗauke ta aka shiga da ita labour room. Likitoci suka fara bata taimakon gaggawa. Tun yana zaune yana jiran fitowarsu har kusan minti 30 shiru, ya tashi tsaye ya kai mari ya kai gwauro ya zirga-zirga yake. Ba ita ta samu kanta ba sai kusan ƙarfe 4 na asuba. A daidai lokacin ne kuma ta wani zafaffen nishi wanda ya fito tare da kan ɗan da yake fitowa. Likitan ce ta ce, "Masha Allah, ɗan daɗa turowa, ga kan nan ya taho, turo a hankali." Haka ta daɗa yin wani nishin ya kuma fitowa gaba ɗaya. Ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Sakamakon jin wani sanyi da ji da ta yi ta zama sakayau, ta ji kamar an sauke mata wani gagarumin kaya da ta ɗora a kanta. Bayan likitoci sun goge bebin, aka matsar da shi gefe, aka zo kan yi mata ɗinki, don ba kaɗan ba ta ƙaru ciki da waje. Haka aka fara yi mata ɗinki tana ihu tana kururuwa, don iya wannan ihun da ya jiyo tana yi shi gaba ɗaya ya gama saddaƙarwa na cewar wataƙila shi kenan ya rasa masoyiyarsa kenan, ya rasa Zara. Jin tunanin da ya yi cewar zai iya rasa Zara a kowane lokaci, ba shiri ya ɗau wayarsa ya kira Momi, tana ɗagawa ya sheƙe mata da kuka yana, "Momi, Zara za ta mutu, don Allah Momi ki tausaya min, Zara za ta mutu, ki taimaka min don Allah Momi." Cikin sauri da gigicewa da faɗuwar gaba ta ce, "Me ya samu Zara? Me yake damunta? Kaga kuna ina ne yanzu? Kai maza maza idan kuna gida ka ɗauke ta ka kai ta asibiti, ga ni nan tahowa, ka je asibitin da take yin awo." "Eh Momi, na kai ta can ɗin, tana can. Wallahi Momi gani nake yi kamar zan iya rasa Zara." Ta ce, "Kaga, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ga ni nan tahowa, ga ni nan asibitin." Da sauri ta fito ta samu direba ya ja ta ya kai ta asibiti, tana zuwa ta tadda shi yana ta zirga-zirga. Ita ma daidai lokacin ta jiyo Zara ta yi wani ƙwalla ƙara, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun yaushe ta fara wannan abun baka kawo ta asibiti ba?" Ita, "Wallahi Momi bata daɗe ba. Ko minti 10 bata yi da ce mini mararta tana ciwo ba na ɗauko ta muka dawo, da ke zan je in kira ma. Sai kawai ne ta ce in kawo ta asibitin." Ta ce, "To ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda Zara za ta haihu lafiya, za ku ci gaba da rayuwa."
Ya ce, "Mommy, wallahi tsoro nake ji, gani nake yi kamar Zara za ta mutu, kamar zan rasa Zara." Ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, za ku ci gaba da rayuwa, kuma za ta haihu lafiya, za ta fito da abin da yake cikinta lafiya ƙalau, ita ma kuma za ta tashi da izinin Ubangiji." Suna cikin wannan tattaunawar ce wata likita ta fito da baby a hannunta. Ai da sauri Hajiya ta je ta riƙo ta, tana, "'Yar tawa ce ta sauka?" Ta ce, "Eh, ban san wacce ce 'yar taki ba, amma matar wancan bawan Allah ce ta sauka." Ta ce, "Eh, ai ita ce 'yar tawa, mu gani me ta samu." Ta karɓe ta, ta ce, "To congratulations Hajiya, an samu ɗa namiji." Ta ce, "Masha Allah, Allah ya raya shi cikin aminci." Ta karɓe shi tana daɗa ƙare masa kallo. Da sauri ya matso ya ce, "Likita, ya maman bebin take, tana nan lafiya?" Ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, tana nan lafiya ƙalau. Yanzu ma an gama mata ɗinki, don haka a kowane irin lokaci ma za a iya fito da ita a kai ta ɗakin hutu. Ka kwantar da hankalinka." Sauke wata ajiyar zuciya ya yi mai sanyi, ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da Zara bata mutu ba." Sannan ya dawo da kansa kallon ɗan, yana kallonsa yana ƙare masa kallo, yana jin wani farin ciki da annashuwa yana ratsa masa cikin jikinsa. Wai yau shi ne da ɗa, ɗan ma kuma daga jikin Zara abar ƙaunarsa ya fito. Me zai ce wa Ubangiji in banda ya gode masa? Take ya tsugunna ya kai kansa ƙar yana sujjadar shukur. Ya daɗe a durƙushe kafin ya taso, yana daɗa ya daɗa rungume Momi yana, "Momi, yau wai ni ne yau da ɗa, yau ni ne da ɗa Momi." Ta ce, "I, kaɗan daga hukuncin Ubangiji, ka ga yanzu ga ka da ɗa, kai ma yanzu ka zama babba, ka zama magidanci, sai ka kuma daɗa yin hankali." Bayan komai ya wakana an shirya ta, an fito da ita ɗakin hutu, likita ya zo ya daɗa dudduba ta, ya ce, "To ba ma abin da yake damunta, za mu iya sallamar ta." Ya ce, "To shikenan likita." Ya ce, "Mu je ofis ka same ni." Yana zuwa ya same shi ya masa rubuce-rubuce ya bashi, ya ce ga waɗannan magungunan su za a sai mata. Ya ce, "To shikenan, na gode likita, Allah ya saka da alkhairi." Bayan ya fito lokacin ma har su Zara sun shirya sun fito bakin gate, bakin ofis ɗin likitan. Suna zuwa ya kama ta yana ya riƙe ta suka ƙarasa jikin mota, ya buɗe mata ta shiga, ya ɗan kwantar mata da kujera yadda za ta ji daɗin zaman. Ya ce, "Hajiya, bari in je in siyo waɗannan magungunan." Bayan ya siyo maganin ya dawo ya ja mota kai tsaye gidan Hajiya suka nufa. Ba a son ransa ba, don zuciyarsa idan ta yi dubu ta ɓaci. Yana gani yake yi kamar Hajiya za ta iya shiga tsakanin jin daɗinsa da farin cikinsa. Don shi gaskiya ba haka ya so ba, amma saboda Hajiya ta yi masa jan ido, ta yi masa fitu-fitu, ya haƙura ya ƙyale Zara ta tafi gida, suka tafi gidan Hajiya. Suna zuwa Hajiya ta dafa mata ruwa mai ɗan karen uban zafi ta kai mata banɗaki, ta daddanna mata jikinta gaba ɗaya ta ji ta ta daɗa jin wani daɗi. Bayan ta fito ta shirya aka ringa salamu alaikum, ‘yan barka suna zuwa don gaba ɗaya dangi babu wanda bai san cewa Zara ta haihu ba. Ita ko iya innarta ce kawai take ta kiɗanta, sai ‘yan maƙota waɗanda yanzu suke mutunci da ita. Don gaba ɗaya ta zubar da wasu duk makaman yaƙinta na cewar ba za ta dinga hulɗa da maƙota ba saboda wulaƙancin da suka yi mata bayan mutuwar baban Zara. Ranar suna ɗa ya ci suna Abdallah baban Zara ta yi farin ciki ta yi murna da wannan kara da ya mata. Don har kuka sai da ta yi a ranar ta tuna da mutuwar mahaifinta. An yi suna an ci an sha an yi facaka da naira, don shi kansa baban Saminu ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba, sai da aka yanka raguna da shanu. Bayan ta yi 40 ta fara zuwa makaranta, don ba ƙaramin dagewa ta yi ba wajen karatunta, kuma tana samun duk yadda take so tana samu. Bayan shekara 2 Abdallah ya zama babba, ya yi wayo don har ta yaye shi ma. Yau ta samu biyan buƙatarta, ta kuma samu biyan buƙatar cikon burin da abbanta. Don yau suke graduation na gama karatu, kuma tun kafin ta samu ta gama karatu mijinta ya mata alƙawarin da ta gama za ta samu ofar aiki.
Ta fito da kwalinta mai kyau. Ta samu aiki a babban asibitin Aminu Kano. A nan take aikin midwife. Kuma komai tana yin sa cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Yau suna zaune suna karyawa. Ga Abdallah yana zaune a gefe yana ta masa gwarancinsa. Suna biye masa da abubuwan da yake yi. Ta ce, "Baby, wallahi ni gaba ɗaya yau bana jin daɗi. Jikina duk baya min daɗi, ji nake yi wani ina jin tashin zuciya da kasala yana damuna." Murmushi ya yi yana wani jin daɗi ya ce, "Insha Allahu ƙanwar Abdul ce za ta zo." Ta ce, "Haba dai ƙanwarsa, haba don Allah don Annabi ka daina mini wannan fatan. Yaushe na yaye shi har za ka ce mini wai ƙanwarsa? Ke ni fa bari ki ji in gaya miki, idan za ki dinga haifar min 'ya'ya duk shekara-shekara ina so. Saboda ni kaɗai iyayena suka mallaka. Don haka ni kuma ina so in ga na cika musu gidansu da jikoki. Ko ya kika ce? Eh?" Yana ɗage mata gira. Murmushi ta yi ta ce, "Ni dai gaskiya ba na so." Matsowa i kusa da ita, ganin ta haɗa rai ta yi kicin kicin, ya kame mata cakulkuli tana ƙyalƙyala dariya tana sheƙawa. Abdul yana daɗa yana taya ta. Wannan yanayi da suke ciki yana matuƙar ba su nishaɗi. Daga bisani ya kai bakinsa cikin bakinta yana shafa ya ce, "Bari idan ma ba ƙanwar Abdul ɗin ba ce, to yanzu bari in ɗura miki ƙanwar Abdul ɗin." Tana murmushi ta ce, "A'a ni dai gaskiya gaskiya ka ƙyale shi, a'a ni ka bar shi kawai. Ba na so ka bari sai ka ga fa Abdul yana fa kallo na." Ya ce, "A'a to shi na ruwansa, yaro ne fa." Haka ya sa bakinsa cikin bakinta yana lailayawa yana tsotso ba harshenta. Ya saka hannunsa kan na shanunta yana mulmulawa wanda yake a cike fam, don ba za ka ce ko da sauro ya tsotsa ballantana ɗan mutum. Haka ya ringa lailaya ta suna jin wani daɗi wanda yake kasance musu har cikin ƙwaƙwalwarsu. Ba ƙaramin nishaɗi suke ciki ba. Hannunta ta kai kan silindiyana ɗinsa ta ce, "Ka ga wannan bananar taka? Ina son ta, ji nake kamar in cinye ta du." Ya ce, "Ki cinye ta du ɗin ai taki ce, babu wata." Ta ce, "Ka ji ka fa, to tun da kika ce haka to shikenan ki rage wata don tana nan zuwa." Ɓata rai tai ta ce, "Au haka ma za ka ce?" Ice, "A to na ce ki cinye ta du taki ce kin ce haka zan ce, yanzu kuma na faɗa haka kin ce kuma haka zan ce, to ya kike so in ce?" Murmushi tai tana kai bakinta cikin jikin bananar tasa, ai kuwa ya dinga tura mata ita tana daɗa shigewa cikin bakinta. Gaba ɗaya sun fita daga cikin hayyacinsu don gaba ɗaya sun manta da wani zaman Abdul a ciki ma. Haka suka dinga jiyar da junansu daɗi. Yana wani nishi suna wani nishi suna gurnani, gaba ɗaya ɗakin babu abin da kake ji yana tashi sai numfarfashinsu da gurnaninsu. Kinkimar ta iya ɗaki da ita don da ya ji motsin Abdul ya fara motsawa ya sa ya ɗauke ta gaba ɗaya don ba zai so a yi wannan aikin a gaban ɗansa ba. Yana shiga ɗaki ya kwantar da ita kan bedroom. Yana shiga bedroom kai ya ɗauke ta ya saka ta kan gado yana daɗa lailaya ta yana buɗe cinyoyinta yana saka hannunsa cikin ɗan bashinananta yana mulmulawa yana lailayawa. Wani daɗi take ji wanda yake kai mata har cikin ƙwaƙwalwarta don ba ƙaramin daɗin take ji ba. Ta ɓangarensa shi ma haka don daɗi yake ji sosai. Bananarsa ya saka cikin ɗan bashinananta ya ji wani mugun daɗi yana ziyartarsa. A cikin zuciyarsa yake cewa anya kuwa yarinyar nan ko da gaske ba ciki ne da ita ba. Don duk lokacin da ta kasance tana da ciki haka yake ji. Yana jin daɗi yana ziyartarsa har baya iya riƙe kansa. Gaba ɗaya sun fita daga cikin hayyacinsa haka ya mata ɓarin ruwa gaba ɗaya suka yi fata-fata da su. Suna sauke numfashi ya murgina gefe yana daɗa kallon ta ya ce, "Allah ya miki albarka Zara. Allah ya saka ki a aljanna. Kin kasance mace 'yar aljanna. Allah Ubangiji ya bar mu da ke a aljanna." Murmushi tai ta ce, "Amin mijina. Allah ya saka mu a aljanna." Ta ce ice amin. Allah kuma ya baki ikon bani ƴaƴaye masu yawa. Ta ce, "Amin, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Haka suka shiga cikin bathroom suka yi wanka, suka fito suka yi fefes, suka shirya. Ya ce, "To yanzu yanda za a yi ki shirya ki zo mu je gidan mommy. Don na san tana can tana jira na.
Yau kin ga ba mu je mun gaisa ba. Daga nan ma sai mu bar mata Abdul. Shikenan mun bar masa gaba ɗaya, mun bar mata gaba ɗaya tunda yanzu mun samu ƙanwar Abdul. To masu sauraro, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Harijar Yarinya. Don haka sai mu tara a wani sabon littafin nawa nan gaba. Na gode, na gode, Allah ya bar zumunci. Bismillahirrahmanirrahim. To masu sauraro, kada ku manta da.